Mashi wuta. Shehu Tijjani ya sha ɗumi, hankalin shi ya dawo. Sai ya ce, "Kai ɗan samari?" Ya ce, "Na'am." "Waye sunanka?" Ya ce, "Sunana Tijjani." "Ina za?" Ya ce, "Ni ma ban san inda za ni ba." Sai ce, "Daga ina ka fito?" Ya ce, "Ban san inda na fito ba." Sai ce, "To baka san inda ka fito ba, kuma baka san inda za ka ba?" Ya ce, "Ni ban san inda za ni ba. Inni zahibun ila rabbi sayahdini, ni kawai na nufi wurin Allah." Sai ce ma Shehu Tijjani, "To zauna a nan, zan baka ɗaki, zan baka komi, ka huta." Sai ce, "Ina, tafiya na ya wuce nan." Sai Shehu Tijjani ya ce, "Waye sunanka?" Ya gaya ma Shehu Tijjani sunan shi. Sai Shehu Tijjani ya ɓoye sunan a memory ɗin shi. Ka san memory ɗin waliyai, wato in kana neman wato mai memory a al'umman Annabi, in banda Aba Huraira, to ba irin Imamu na Shafa'i. Imamu na Shafa'i ba, Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa. To irin wannan kwakwalwan Allah ya ba Shehu Tijjani, bai mancewa da abu. Sai Shehu Tijjani ya ce, "Ya sunan nan gidan?" Ya gaya mashi. "Ya sunan garin nan?" Sunan ya gaya mai. "Ya sunan anguwar nan?" Shehu Tijjani ya ce, "Na gode." Shehu Tijjani ya ta tafiya, ya ta tafiya, bai tsaya wani gari ba sai garin da ake kiran shi Tunis, a yanzu garin da ake kira Tunusiya, inda suka yaƙi ɗan shekarun baya da ta wuce. Shehu Tijjani ya shiga garin Tunusiya shekara guda, duk malaman ƙasan suka zama almajirai. Sai sarkin garin ya ji labari ga wani malami ya shigo yana karantar da mutane ilimi. Sai sarkin garin ya rubuto takarda ya ce a kawo ma Shehu Tijjani. An kawo ma Shehu Tijjani bayan la'asar. Shehu Tijjani ya duba takarda, sai ya ga takardan sarki ya sa, "Daga ni sarki zuwa gare ka malam, na ji labarin cewa kana karantar da mutane ilimi, ƙasa na na ƙaruwa, ina so ka zauna, zan baka gida, zan kuma sa maka albashi, salary duk wata. Duk makarantun islamiyya na ƙasan nan kai ne mudir ɗinta, ma'ana kai ne director ɗinta, sai abin da ka tsara." Shehu Tijjani da ya karanta sai ya naɗe takarda ya ce, "Kai sarki, salary na fa ba wurin mutum yake ba, a gurin Allah yake." Sai Shehu sai sa aljihu. Dare na yi kawai Shehu Tijjani ya gudu. Da Allah, inda yanzu inda ya ce iri na ne ko irin wancan, ya za a yi? Ba sai mu ce tunda sarki ya ce ya yarda da mu, ai yana son ya ba mu wannan ba. To kaga na Allah. Shehu Tijjani ce wannan zai tsare mun ne, ai ni lada na a gurin Allah ne. Annabi Nuhu yana cewa in ma ajriya illa alallah. Haka bayan Allah suke, ni lada na yana gurin Allah, ba yana gurin wani ba. Ba sai Shehu Tijjani ya miƙa ba. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana ɗan wannan tsakatsakin kawai, daga nan bai tsin shi a ko'ina ba sai wani gari da ake kiransa Misra. Yana shiga Misra sai je wajen waliyi na wannan lokacin, ana kiran shi Mahmudul Kurdi. Yana ganin Mahmudul Kurdi, Mahmudul Kurdi yana ganin shi sai ya ce, "Kai shehu, na taɓa ganin ka fa a mafarki, ina tama dalma kanarka ni kamar da ni zinari." Sai Shehu Mahmudul Kurdi ya ce, "Haka yake, mutsaminka yana gaba da mukamin Imamu na Shazali, saboda haka ci gaba da tafiya." Sai ya ce ga ɗariƙan Halutiya, ya ba shi Halutiya, ya ce, "Ka zauna nan, zan maka addu'a, duk abin da kake so zaka samu a nan." Shehu Tijjani ce, "Ina, ba a nan ne nake da buƙata ba." To a nan garin Misra Shehu Tijjani ya ɗan zauna 'yan watanni, sai yana yawo a ƙasar Misra, sai je wani gari da ake kiranta Wajadata. A kasuwan garin yana yawo kawai sai ya ga Shehu Aliyu Harazimi. Da ya ga Shehu Aliyu Harazimi, sai Shehu Tijjani ya yi, "Ɗan samari, zo." Ya zo, sai ce, "Ah, baka tuna ba, an taɓa nuna maka wani mutum a mafarki kana bacci, aka ce wannan shine Shehu Tijjani, shine sheyinka?" Sai Aliyu Harazimi daga shiru, sai ce mashi, "Amma an dan daɗe." Ya ce, "An daɗe." Sai shiru, sai ce, "Wallahi na tuna." "Ka tuna?" Ya ce, "To ka tuna ka kalle ni." Sai ce, "Wallahi kuwa wannan mutumin da aka nuna mun kai na gani." Sai ce, "To ni ne Ahmadu Tijjani, dama kai nike.